Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan na same ku lafiya. To, kamar dai yadda na ce muku zan muku bayanin sana'ar da na fara yi a kwanakin baya, abubuwa suka ɗan yi min yawa ban samu damar gabatar da sana'ar ba. To, yau dai zan gabatar muku da ita. Ba wata sana'a ba ce face wadda ta shafi lafiyar mu, kamar yadda na gaya muku cewa magunguna ne waɗanda suka shafi lafiyar jikinmu na yau da kullum. Wasu suna zaton ko maganin mata ne irin na haki ɗin nan da ake magana, wasu suna zaton maganin maza ne waye, a'a. Wannan magani ne da ya shafi lafiyar mu baki ɗaya, duk da dai ta wani fannin ya taɓa lafiyoyinmu ta can wa'ancan ɓangaren dai. So, amma dai ga mai neman ƙarin bayani akan magungunan nan zai iya tuntuɓar mu akan lambar waya 07082414838. Ina mai tabbatar muku cewa ni shaida ce na yi amfani da magungunan nan kuma masu inganci ne. Magunguna ne na cututtukan da ke damunmu na yau da kullum. Kuma insha Allahu a cikin ɗan program ɗinmu da muke yi zan dinga ɗauko ɗaya bayan ɗaya na maganin ina yin bayanin su, amma dai yanzu ga mai neman cikakken bayanin maganin, wannan lambar wayar da na faɗa ita za a same mu a kai: 07082414838. Na gode, sai na ji ku. Bismillahirrahmanirrahim. Kuskure na kashi na 15. Ba ke kika bata ba? Eh, ta amsa a raunane. Sai kuma ta saukar da ƙwayoyin idanunta ƙasa tana murza yatsun hannunta na dama cikin na hagu. Domin kawo ƙarshen duk wasu tambayoyinsa sai cewa ta kai haƙuri. Ba ni da kuɗi ne shi yasa ban samu damar yin komai na ciye-ciye ba. Rabon gadon su Ummi aka yi, kuma ‘'yan uwan babansu duk sun riƙe komai. Shi yasa komai ya zo min a hagunce. Au, wai dama da kuɗin gadon ‘ya'yanki kika so ki ƙawata min gida? Bakinsa a buɗe mata tambayar, kamar wacce aka ɗinke mata baki. Kai kawai ta iya ɗaga masa alamar hakan ne. Shi ma dai ba shi da zaɓin da ya wuce ya shiru, amma a zahirin gaskiya Fatima ta sane masa. Lamarinta a birkice ya zo mishi, irin yadda ko a mummunan hasashe bai taɓa tunanin lamarin zai zo musu ita da shi a haka ba. A bala'in maneji ko in ce a daddafe, Muktar ya gama kwanaki ukunsa a ɓangaren Fatima. Lamarin da ya gashi nan, ƙarerayin da ta yi mishi ya rusa armashin komai. Har Farida ta lura da babu wani rawar kai ko giringidishin amarci daga ɓangarorin biyu. Ita dai nata idanu, su ta ka ta zuba musu, ta ci gaba da harkokinta da 'ya'yanta hankali kwance. A yammacin da zai koma ɓangaren Farida, jikinsa har rawa yake. Sosai munnasa ta kasa ɓoyuwa, har Fatima ta lura da hakan. Wannan yasa jikinta ya ƙara yin sanyi, zuciyarta ta ƙara cika da tumbatsa da tsanar Farida. A karo na biyu ya sake haɗe su a falon Farida, matsayinta na uwar gida. Nasihar a zauna lafiya ya musu, sannan ya faɗa musu shi baya sha'awar matansa su raba girki. Girkin karin safe ne kawai na yarje kowa ta yi a ɓangarenta, amma girkin rana da na dare, du mai girki idan ta yi, ta ɗiba wacce ba ta da girki a wadace yadda zai ishe ta. Da za ku haɗa kanku ma ta hanyar yin girki tare da cin abinci tare, ba ƙaramin farin ciki da jin daɗi zan yi ba. Kuma zan samu nagartaccen kwanciyar hankali da nutsuwa a zuciyata. Ashe kuwa ba za ka taɓa samu ba Muktar. Farida ta faɗa haka a zuciyarta. A fili kuwa fuskar ta cike tab da murmushi. Fatima, kin gama kwanakin ki uku da addini ya baki. Yau da yamma zan koma ɗakin. Oga, minti 2 dan Allah, zan yi magana. Farida ta katse shi, da muryarta a sanyaye kuma cikin ladabi. Ina jinki. Ya amsa yana tsare ta da idanu. Ita ma Fatiman kai ta ɗaga ta kalle ta. A sace ta galla mata rara, karab a idanun Farida. Murmushi ta saki cikin rashin damuwa, ta mayar da idanunta cikin na Muktar. Da dakiya a muryarta ta ce, Ogana, ranan kai da amarya Fatima kun nemi alfarma in ƙara muku kwanaki. To ni ma dai daga baya na yi tunanin in yi ƙoƙarin kasancewa cikin uwar gida masu adalcin da ta ambata, kai kuma ka maimaita min. Don haka na ƙara muku wata 3, sati 12, kwana 90. Waɗanda addini ya ba su kwanaki 3 na ninninka muku 3 sau 30, ai na ɗan kwatanta ko? Kan uba, Farida wallahi biki isa ba. Muktar ya katse ta cikin fushi haɗi da miƙiya tsaye a fusace. Cikin nutsuwa ta ja da baya ta ƙara shigewa cikin kujerar da take zaune. Da wani irin salo ta ɗaga ƙafar ta ɗaya ta ɗora akan ɗaya, ta ɗaga hannu guda ta tallabe kumatunta. Ta ƙure shi da kallo, tana wani irin narai-narai da fuska kamar za ta yi kuka. Tunani take, saboda Allah a maganganunta ina abin ashar da fusata.
Shi fa Muktar haka yake, idan tsiyarsa ta motsa, da abun faɗa da ba na faɗa ba duk faɗa yake, kamar mai aljanu. Idan ba jirgiya suka yi ba san ba a samun sauƙi. Ita kan gaskiya ba ta jin za ta iya biye mishi ya ɓata mata rai a wannan lokacin da take jin zuciyarta sakayau babu wata damuwa. Muktar dai har lokacin yana tsaye, yana huci kamar wani bajimin sa. Yana so ya magana, amma ya san idan ya buɗe bakinsa don yin magana ba mai daɗi ce za ta fito ba. Da haka ya zaɓi ya shiru yana ƙoƙarin rage fusatar da ya. Farida da bata san dawa garin ba, a hankali ta sake kallon shi. Ta mayar da idanunta kan Fatima da ke zaune ta yi tsamo kamar kazar da aka tsamo a cikin ruwan zafi. Ta ƙura kafet idanu, ko me take tunani oho. Idanunta ta dawo da su kan Muktar, ta ƙara rage muryarta ta ce, idan akwai abin da ya fusata ka akan maganganun da ne, Allah ya huci zuciyarka Abi. Ta kira shi da yadda su Sayid suke kiran shi. Bata ba shi damar cewa wani abu ba, ta ci gaba da magana. Idan kuma kwana 90 ɗin da na ƙara muku ne suka yi kaɗan, to na ƙara muku wasu kwana 90 ɗin, kaga wata 6 kenan. Su ɗin ma idan sun muku kaɗan ba laifi, ku ƙara da wasu kwana 90 ɗin a kai. Daga haka wata irin damƙa da yawa kafaɗa ta tago ya sa ta katse magana da take da cewa, a'a, wayyo Allah nuna, wash, za ka karya ni. Sai ga wasu zafafan hawaye suna zubowa daga idanunta. A gaggauce sake ta haɗi da ja da baya, cikin fushi ya nuna ta da yatsa manuniya. Ki kiyaye ni Farida, ni ba sa'an wasan ki ba ne. Kar ki kuskura ki ce za ki wasa da ni ko kuma ki nemi raina min hankali. Wallahi tallahi biki isa ba. Ba a son kwanakin. Saboda Allah da Annabi ni ne kike kyauta da ni haka kamar wani tsohon kaya Farida. Ni? Ni kike wa haka? Ya yi mata tambayar bakinsa na ɗan rawa-rawa. Ya ƙara murtuke fuska yana ƙara ɗaga murya cikin bala'i da masifa. Ya ci gaba da cewa, ke in ban da rashin hankali da ƙuruciya? Ina kika taɓa jin an ƙara miji da kishiya kwana 90? Na yi magana kuma kin sake ƙara mu wasu kwana 90 ɗin. Ke gagwana, har da ƙara wasu kwana 90 ɗin. Haba Farida, ba kya so na ne? Ko kuwa kishi na ne ba kya yi? Ya yi mata tambayoyin yana zazzaro idanu waje domin tsananin ɓacin rai da takaici da ƙarin kwanakin da ta yi masa. Ita dai har lokacin hawaye take. Allah ya sani sosai ta ji zafin riƙon da ya mata. Ita ba ta son irin wannan, don ƙashinta ba irin ƙauƙau ɗin nan ba ne mai jure wahala. Har yanzu zafi take ji a inda ya riƙe ta. A hankali ta ɗago fuskarta da ta yi kace-kace da hawaye, ta ce, ni ce ba ni da hankali ko Muktar? Ni ɗin ce dai mara hankali ko? Don na muku abin da kuka nema. Na gode Muktar. Ga mai hankalin na ai a kusa da kai. Ka tattara ta ku fice min daga ɗaki. Ke kuma? Ta mai da idanunta kan Fatima, ta nuna ta da yatsanta manuniya. Cikin ɓacin rai ta ci gaba da cewa, ba dai Muktar ba ne? Ga ki nan gashi. Kin dai ji da kunnenki, na ƙara muku kwana 90 akan 90 kan wata 90 ɗin ko? To don Allah ki tarkata shi ki riƙe a wurinki. Amarcin da kika ce me kuka ci a cikin kwanaki 3, ina so ki je ki ta sharɓar romansa har nan da shekara guda, mu ga tsiyar da zaki tsinta a cikinsa. Farida! Muktar ya katse ta da kiran sunanta a haukace cikin tsawa. Idanunsa sun kaɗa sun yi jawur. Ya fara kora mata kashedi bayan ya sha ta rantsuwa. Wallahi tallahi idan kika ƙara cewa kin ba da kwanakinki ga Fatima, sai na mugun saba miki a nan gurin. Ke daga yau ma na soke batun kyautar kwana ko me zai je ya zo a gidan nan. Babu wata mace da ta isa ta ce za ta yi kyauta da kwanakinta ga abokiyar zamanta. Ni ne mai gida, sai na so za a aikata min duk waɗannan abubuwan a gidan nan. To ba na so, na ce ba na so. Ya ƙarasa cikin tsawa da tartsatsi. A fusace ya ja musu tsaki ya kaɗa kai, ya shige ɗakinsa na nan ɓangaren Farida. Fatima ta raka shi da idanu, zuciyarta damƙan da mamaki da tsoro. Abin har ya kai a ƙara musu waɗannan maƙudan kwanaki masu yawa ya ƙi karɓa? To saboda me? Bayan da irin maƙudan kuɗaɗen da ta kashe gurin magungunan mata da magungunan mallaka, a ina ne aka samu matsala? Lallai ya kamata ta koma baya a hankali ta yi karatun ta nutsu, ta gano inda ta yi kuskuren ta yi gaggawar gyarawa. Dogon tsakin da ta ji ya sauka a kunnuwanta ya sa ta yi gaggawar dawowa cikin hayyacinta. Sai ganin Farida ta tana ɓalla mata harara da manyan idanunta. Ta wuce tana gab da shigewa cikin ɗakinta. Ita kuwa tana zaune, kamar wacce aka dasa ta a gurin. Ta kasa motsa balle har ta tashi ta fice zuwa ɓangarenta. A madadin zaman banza da tunani ma sai ta fara ƙarewa ɗakin kallo. Lallai dole Muktar ya raina mata a jawali. Ba wasu sabbin kaya Farida ta zuba a falonta ba. Amma saboda tun farkon sayan kayan an zuba manyan kuɗaɗe ne ba tare da ƙyashi ba, an sai nagari mai da kuɗi gida. Shi yasa har yanzu kayan suke ƙal da su. Ga Farida kamar mayya take gurin tsafta. Duk iya hangenta bata ga wani datti a cikin falon ba. Gaskiya da sake, ya zama dole in shiga in fita in nemo kuɗaɗe in gyara ɗakunana. Ta yi maganar a fili, zuciyarta cike da ƙyashin kyawun ɓangaren Farida. Kwatsam sai ga Muktar ya fito daga cikin ɗakinsa zuwa cikin falon, kamar wanda aka jeho shi.
Ganin Fatima a zaune kuma babu Farida ya sa shi yin tiris yana kallonta da mamaki. Zaman me kike a nan? Sai da ta yi Farida idanunta, sannan ta kankance murya ta ce, ai na zata ka shiga ciki ka fito ne mu tafi. Haske na, ko ka ƙi karɓar kwanakin da ta ƙara mana, har yanzu magariba ba ta yi ba da zan fita a girki na. Guri na ya kamata a ce, girko! Fatima, na ce girko! Za ki ɓace min da gani ko sai na ja ki a wulaƙance na fitar da ke? Ai a 70 Fatima ta fice daga falon, zuciyarta cike da mamakin wannan irin murɗaɗɗen hali na Muktar. Shi kaɗai ya tsaya a tsakiyar falon yana ta Safa da Marwa. Zuciyarsa sai wani irin tukuki take na ɓacin ran maganganun da Farida ta yi mishi, waɗanda ƙarar suke nuna mishi cewa bata damu da shi ba, balle lamuransa. Lallai zai nuna mata bata isa ba. San da yake mata ba shi zai bata lasisin da za ta fara wasarere da al'amuran shi ba. Kuma zai tabbatar mata har yanzu yana nan a zazzafan Muktar ɗin nan da ta sani. Auren Fatima da ya ƙaro ba zai sa ya laushi ba. A fasace je ƙofar ɗakin nata ya murɗa hannun ƙofar domin su duk wacce za su yi, sai ya tarar da ƙofa a rufe. Dogon tsaki ya ja, ya shafa aljihunsa ya ji mukullan motarsa na ciki, da haka ya fice daga falon. Motarsa ya hau ya fice daga gidan, ba tare da ya koma ɓangaren Fatima da ke tsaye jikin windo tana kallon harabar gidan ta ɓangaren Farida ba. A zuciyarta take lissafin mintunan da ya ɗauka bayan fitarta, tare da shan alwashin ko ana ha maza ana ha mata, sai ta rama wannan abu ranar girkin Farida. Ko da ya fita daga gida, kai tsaye unguwar Dosa ya nufa gidan mahaifiyarsa. Bai tarar da ita a falo ba, sai ya zauna akan kujera ya sa hannayensa biyu ya tallabe ƙeyarsa, ya ƙura guri guda idanu cikin zuzzurfan tunani. Lafiya? Tunanin me kake yi haka? Ina ta sallama baka ji ba. Hajiya ta tambaye shi da kulawa. Na nauyi ajiyar zuciya ya sauke, a hankali ya ɗan zame zuwa ƙasa ya fara gaishe ta a ladabce. Ya Farida da mazaje na, Allah ya sa dai lafiya suke. Ta tambaya bayan ta amsa gaisuwarsa. Lafiyarsu ƙalau, Hajiya. To tunanin me kake? Ba komai, ya amsa a kasalance. Kure shi ta yi da kallo tana ganin yadda ya ɗan faɗa a idanunta. Shi kam ko irin kumarin nan na angwanci bai yi ba. Tsakanin ɗa da uwa sai Allah. Karo na farko da ta ji tausayin ɗan nata ya ratsa ta, tun bayan da ya fara rugugin neman aurensa. Nasiha mai ratsa jiki ta fara masa a tausashe, cikin hikima irin ta manya da balagar iya magana. A bakaice tana ƙara nuna da shi muhimmancin adalci a cikin iyali da kuma hanyoyin da zai bi wajen gujewa zama munafiki a tsakanin matan nashi guda biyu. Sosai ya samu nutsuwa, shi da ya je gidan zuciyarsa dankare da kunci, sai gashi ya samu nutsuwa da walwala. A masallacin ƙofar gidan ya sallama magariba da isha, sannan ya mata sallama ya kama hanyar komowa gida. A Taraba su ya tsaya sai kaza guda ɗaya daban, sai kuma ya sayi rabi, ita ma aka naɗe ta daban. Exotic ya siya babba da ƙarami, ya shiga cikin motarsa ya bar gurin. Ko da ya isa gida, kai tsaye ɓangaren Fatima ya nufa. Da duka ledojin biyu riƙe a hannunsa, ya yi mata sallama ya shiga cikin falon. Fuskarsa a yalwace da fara'a. Tana zaune akan kujera ta yi kwalliya daidai gwargwado, jikinta sanye da kayan bacci, wayar ta riƙe a hannunta tana daddannawa. Ganin fuskarsa a sake sa ta cewa, oyoyo hasken zuciyar Fatima. Amarya ‘yar shagali, amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. Hutawa ake yi ne? Ya magana da salon tsokana yana ‘yar dariya, ya nemi guri a gefen kafafunta ya zauna. Da sauri ta janye kafafunta ta saukar da su zuwa ƙasa. Da murmushi a fuskarta ta ce, amare dai suna can a inda suke, mu kan maneji muke yi. Maneji? Me yasa kika ce haka? Ya tambaya da mamaki. Maneji mana haske na. Wace irin amarya ce har yanzu ango bai biya bashin kazarta ta amarci da ya alkawarin biya ba? Ta faɗi maganar a wasa, tana ƙara buɗe hancinta sosai, tana shakar ƙamshin gasasshiyar kazar da ta ji bayan shigowarsa. Dariya ya ƙyalƙyale da ita, a zuciyarsa yana yaba girman rainin wayo irin na mata. Wato duk kwanaki ukun da ya a ɗakinta, ba da san ta ƙorafin kaza ba, sai yanzu da ta ji ƙamshi ya zo da kazar. Har da ya yi niyyar mutsake fuska ya hana ta kazar, ya ga idan tana da yadda za ta yi da shi. Sai kuma ya tuna girman haƙi da ɗazu Hajiya ta gama tunasar da shi. Leda da aka ƙunshe rabin kaza da ɗan ƙaramin exotic ɗin ya miƙa mata. To ki kwantar da hankalinki. In dai kaza ce ta sa kike ganin ki amaryan maleji, to ga tana kawo miki. Ki ci ki more, ke kaɗai, ba tare da an goya miki giɓi ba. To na gode, ta faɗi da fuska ba yabo ba fallasa. Leda da ya bata ta karɓa, ta kalla da kyau. Sai kuma ta kalli ɗaya leda da take ajiye a gefensa, ta ga ai naɗin ya fi girma. Ba tare da wani tunanin ya kamata ta je kicin ta ɗauko faranti ba, ko kuma ta bari ya fita, sai kawai ta warware naɗin kazar ta a nan gabansa. Kallo ɗaya ta yi wa naman ta gane rabin kaza ce. A raunana ta ɗaga idanu ta kalle shi. Haske na, kana nufin a matsayina na amarya ban ci arzikin da zaka siyo min gudar kaza ba sai rabi? Ikon Allah, ya faɗa da mamaki, Bai ba ta dama cewa kuma bai ci gaba da cewa, "Haba Fatima, ki dinga jin tsoron Allah mana. Fi sabilillahi, tunda dai kazan nan ba addini ba ce, ya kamata ki karɓi abin da ya samu. Kuma in ba neman tayar da zaune tsaye ba, duk kwanaki ukun da na yi a nan, baki tuna da wata kaza ba sai yanzu da kika ji kamshin kazar da na shigo da ita?" Shiru ta yi mishi, ta duka da kanta, zuciya tana tukukin ɓacin rai. Duk da kazan nan take tururi da na sha na shan mai, ga uban kayan haɗin da aka zuba a wajen gasuwarta, ji ta yi san bata burge ta ba. Saboda Allah da Annabi, ita da Farida wa ya cancanci cin gudar kaza? Da ganin waccan babban ledar, kaza guda ce a ciki, ko ma ɗaya da rabi. Sai ita ce saboda ya raina ajinta zai kawo mata rabi? Ganin yadda take ta cika tana batsewa, yasa ya ɗauki ɗaya ledar ya miƙe tsaye tsam. So take ta ɓata mishi rai a daren nan, shi kuwa gaskiya bai shirya wa hakan ba. Nasihar Hajiya ya yi tasiri ƙwarai a zuciyarsa, tunda ya tara mata biyu, dole sai ya ninninka haƙurin da yake da shi. Allah ya huci zuciyarki Fatima, ki yi haƙuri, ki daure ki ci rabin kazar. Gani ne ke kaɗai ce a nan, shi yasa na siyo miki rabin kaza. Ita kuma Farida gata, ga yara, ga kuma ni da zan kwana a gurinta. Kuma da na je sayan kazan nan, wallahi ko kusa ban tuna cewar kina bi na bashin kaza amarci ba. Amma ki ci rabin, ki yi haƙuri, ki sake biyo ni bashin rabin. In Allah ya yarda idan girkin ki ya zagayo, zan biya wannan bashin. Sai da safe. Ba komai, Allah ya tashe mu lafiya. Ta amsa a cuccushe. Har ya nufi ƙofar fita daga falon sai kuma ya koma ciki. Nasihar mahaifiyarsa ya tuna. Ɗazu ta jaddada mishi lalle haƙƙi ne da ya rataya a wuyansa, inda yana da yadda zai yi, ya ƙoƙari ya saka kowace mace a cikin su biyu cikin farin ciki. Leda hannunsa ya ajiye akan hannun kujerar, ya ƙarasa kusa da ita ya durƙusa a gabanta. Hannayensa biyu ya ɗora akan gwiwoyinta yana kallon fuskarta. Ya ɗan girgiza kai, ya sakar mata lallausan murmushi. Ya tausasa murya sosai kamar saurayi a gaban budurwar da yake so. Ya ce, "Haba Fatina, haba Fatin haskenta, haba amarya 'yar shagalina. So kike in tafi can in kasa bacci saboda na barki cikin kunci? Dan Allah ki ɗan yi murmushi mana, ko na tafi da hoton kyakkyawar fuskarki a zuciyata." Dan kafin ya rufe baki ta sakar masa faffaɗan murmushi kamar bakinta zai yage. Leda nama hannunta ya karɓa ya ajiye a gefe, ya miƙa da ita tsaye. A hankali da salo irin na Indiyawa ya janyo ta jikinsa ya rungume. Wani abu da tun ranar farko da ta shigo gidan bai sake bari ya shiga tsakaninsu ba. Lifta a kirjinsa tana jin wani irin sanyin daɗi da nutsuwa yana kwararowa a zuciyarta. Tana son Muktar, Allah ya sani tana son shi. Duk irin ɓacin ran da ya cusa mata a cikin kwanakin nan, ‘yan waɗannan kalamai da runguma sun share wani fushi da take yi da shi. Lallai da gaskiyar Bahaushe da ya ce so hana ganin laifi. Tsawon wasu daƙiƙu yana rungume da ita, sannan ya sake ta yi mata sallama. Ya sumbace ta a leɓanta, ta mayar mishi da martani cikin rawar jiki. Ya ɗauki ledarsa ya fice, suka rabu tana farin ciki, bayan ta raka shi har bakin ƙofar falonta. Yana fita ta kulle ƙofar, kamar 'yar tsuntsuwa, ta fara daka tsalle a tsakiyar falon tana ɗebo shoki, tana watsawa. Zuciyarta cike da farin cikin irin rabuwar da suka ita da haskenta Muktar a wannan daren. Ko da ya je ɓangaren Farida, wani abin mamaki sai ya tarar da ƙwayayen lantarkin falon da a kashe, sai wani mai duhu guda ɗaya da ta bari a kunne. Kan teburin cin abinci ya hanga idanunsa, sai ya ga sabbin kuloli masu bala'in kyau da tsada a je a kan teburin. Da sauran gaske ya ƙarasa gurin, leda hannunsa ya aje a gefe, ya buɗe babbar kula abincin. Farar shinkafa ce da aka dafa ta yi warwara da koren wake da karas. Yana buɗe kular miyar ƙamshin soyayyen miya stew ya daki hancinsa. A gefe guda kuma ga yankakken kabeji nan da albasa a cikin wani ɗan madaidaicin kwanon tangaran mai marfi. Makwat ya haɗiye miyau. Da yunwan da yake ji bai tsaya cin abincin ba ya nufi ɗakinsa. A tunaninsa zai tarar da ita a ciki ta yi ƙayatacciyar kwalliyar bacci tana jiran dawowarsa. Sai ya ga wayan. Ga dai gadonsa nan lafa da sabon zanin gado da bai taɓa ganinsa ba. Amma ya duba ko ina a cikin ɗakin bata nan. Da sassarfa ya fita zuwa ɗakinta. Wani abu da ya bashi mamaki kuma ya kashe mishi jiki shine ƙofar ɗakin Farida a kulle yake gam da mukulli. A hankali ya fara ƙwanƙwasawa, amma har ya kwashe mintuna 3 yana ƙwanƙwasawa ko motsinta bai ji ba, balle ya saka ran za ta buɗe mishi. Haka nan ba da ransa ya so ba ya ja sanyayyen kafafunsa ya koma wurin teburin cin abincin. Zuciyarsa cike da tunanin ko me yasa Farida ta kulle ɗakinta? Shi har ga Allah ya manta da yadda suka rabu da ita a ɗazu. Duk da matsananciyar yunwa da yake ji, ɗan kaɗan ya tsakuri abincin ya kora da ruwa. Duk ƙamshin da naman yake baɗawa ko buɗe leda bai ba, ballantana ya ɗanɗana. Abu ɗaya da ya iya yi shine saka ledar nama a cikin firij, saboda kar ya canza ɗanɗano zuwa da safe, tunda akwai kayan haɗi a ciki. Yana gama cin abincin ya shige ɗakinsa. Hanci ya buɗe sosai ya shaƙi wani ƙamshi mai bala'in daɗi na turaren wuta, Wanda a ɗazu sa'a da ya shiga duba Farida hankalin shi ya gaba, san bai ji ƙamshinsa ba. Farida ba dai son ƙamshi ba, ya faɗi a fili sa'an da ya buɗe ban ɗakin nasa ya ji ƙamshin turaren wutan ya daki hancinsa. Yana gama biyan buƙatarsa bai ɓata lokaci wajen yin shirin bacci ba. Ya gama komai, ya canza ƙwan lantarkin zuwa mai duhu, ya bi lafiyar gado. Jikinsa a saɓule, wayarsa ya janyo ya danna mata kira. Nan take kamfani suka faɗa mishi wayar a kashe take. A dole ya haƙura ya kwanta ba don ransa ya so ba. Allah ya sani yau ya sa rai da jin ɗumin jikinta. Ya yi kewarta, irin sosai ɗin nan. Sai a lokacin ma yake tuna ashe rabansa da ita. Tun dawowar da ya zo mata da zancen zai auri Fatima. Tun lokacin ta raba musu makwanci. Shi kuma duk walafacinta da yake, bai taɓa nuna mata ya damu da raba makwancin ba. A sanne ya rantsa idanunsa yana jin yadda wani irin matsanancin kewa da sha'awar take ƙara lulluɓe shi. Zuciyarsa cike da fatan nan nauyin bacci ya zo ya awon gaba da shi. Bayan tsawon lokaci yana juye-juye, da kira ya samu bacci ya ɗauke shi a wahalce. Motsin da ya ji a kicin ya saka shi ƙara sa da sassarfa. Ita ya gani tana tsaye a gaban cabinet tana fasa ƙwai a cikin roba. A firgice ta juya, jan an yi wa ƙugunta wani wawan danƙa. Ganin shi ya sa ta sauke ajiyar zuciya, ta kwaɓe fuska ta yi narai-narai da idanunta, ta ɗan tura baki gaba. Ashe kai ne, ka tsorata ni. Cikin salo ya juyo da ita suna fuskantar juna. A sannan a hankali yana riƙe da ita, ya dinga matsawa da fuskarsa zuwa tata. Ita kuma ta dinga ja da baya, har sai da ta kusan kwantar da kanta a jikin kabinet ɗin. Abi, ka bari mana dan Allah, za ka sa in yi ɓari fa. Ta yi magana tana zazzaro idanu, ƙirjinta na bugawa. Ba ta san me yasa ba, san ba ta son ya sumbace ta. Hannayensa ya ɗaga daga ƙugunta zuwa bayanta, ya tallabo ta da kyau. A hankali ya janyo ta ya matso da ita tsakiyar kicin ɗin, har lokacin yana riƙe da ita. Murmushi ya sakar mata, ita kuma ta ƙara daidaita yanayin fuskarta zuwa ba yabo ba fallasa. A a a a a Farida, kwana 90. Sunan wani shiri na Arewa 24. To in ke banda abinki, ina kika taɓa ganin an ba miji kwanaki 90? Kai, ke ma kin zo da wulaƙanci. Ko da maganin Muktar ɗin kenan. Ba sauyin waje yake nema ba? Ai sai ya huta har iyaka inda zai gaji. Kai, ta abokan hira a comment, wai suka ce ana yi mana jin daɗi. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.